Na yi matuƙar godiya da jin daɗin zuwanka wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alamun kararrawa. A yi kallo lafiya. Binciken masana kimiyya kashi na 16, fasahohin da ba mu san da wanzuwansu ba kashi na 1. Na 10 shine na'urar ruwan sama. Kamar yadda muka sani, wasu wuraren ruwa yana musu yawa, a wasu wuraren kuma ba su ma da ruwan. Kusan kowannen mu yana addu'an dama za a iya rage wa wayan da ruwa ya musu yawa a kawo wayan da ba su da shi. Wayan Dubai sun kirkiro wani na'ura wanda yake taimakawa wajen saukar da ruwa a lokacin da ake buƙata. Wannan na'ura yana amfani da wani abun da ake kira da electric charge da yake taimakawa wajen narkar da gajimare ya zubar da ruwa. Suna kuma yin amfani da gishiri da kuma sinadarai makamancin haka a zuba a saman gajimaren. Kuma ana ci gaba da kirkiro irin wayannan fasahohin wanda za su taimaka wajen rage yanayin zafi da kuma yanayin sanyi. Sai kuma na tara, wato hoverboard ko kuma a ce hover technology, ma'ana abun da yake tafiya akan iska ba tare da komai ya riƙe shi ba. Kamar yadda kuke gani, wannan hover skid din a cikin fim na Back to the Future Part 2 ya sa kamfanuka da yawa wanda suke gyara skid suka fara tunanin gyara wannan. Kuma abun da ya jawo hakan shine lokacin da ake tattaunawa da shi daraktan wannan fim din, ya ce a zahirin gaskiya wanda aka hango a cikin fim din da gaske ne. Yace ba a so a faɗa cewa an fara kirkiro su ne, amma sun samu sun yi amfani da guda ɗaya. Tun lokacin da kamfanuka suka ji haka, tun suka fara gasan gyara wannan hoverboard. Sai dai wani kamfani mai suna Hendo Hover ta ci nasarar gyara irin wannan hoverboard din, amma baya iya yin aiki sai a shimfiɗaɗɗen wuri na musamman. Na takwas kuwa shine 3D hologram. Hologram dai wani fasaha ne zaka iya ganin abu a gabanka kamar da gaske. Mun sha ganin irin haka a cikin fina-finai, amma ba mu taɓa ganin ɗaya a zahiri ba. Sai dai yanzu labari ya kusa ya sha bamban. Eh, ba zai iya kasancewa wannan shekaran ba, amma ka jira zuwan abun. Kamar yadda tuni manyan kamfanonuka irin su Microsoft da Apple suka fara gyara holograms na headset, wanda zaka sa idonka kai kaɗai kake ganin abun da kake kallo. Kuma a wani lokaci ma har zaka iya control na wayannan abubuwa. Za ka ganka kana taɓa iska, amma kai ka sa abun da kake gani. Na bakwai kuwa shine teleportation, ma'ana ɓacewa daga wani wuri ka koma wani wuri. Za ku iya tuna lokacin da kuka yi latti a makaranta kuma kuna tsoron ku rasa darasin ƙarfe 7? A lokacin zaka ji kamar kai haka ka ɓace. Kar ka damu, mafarkinka ya kusan zuwa gaskiya. Masana kimiyya sun daɗe suna bincike akan quantum teleportation, ta yadda za su iya sa duk wani matters tun daga solid ko liquid ko gas ya iya ɓacewa daga wani wuri ya je wani wuri. Ku kalli wannan.
Is it possible that in my lifetime, instead of driving home for a long time on the freeways of Los Angeles and really losing my temper several times, that I will get into a cube and be like,
Sai na shida, 3D printers ko kuma a ce musu replicators. Har laudi a cikin fim na Star Trek an nuno wani printer da yake printing na komai a 3D. Tuni masu kallo suka fara tunanin ya wannan zai kasance a zahiri. To da gaske a zahirin ma akwai shi. Godiya ga kamfanin Additive Manufacturer. Saboda yanzu zaka iya printing na komai a 3D. Kuma abun ba nan ya tsaya ba. Ya kai matakin zaka iya printing na koda ɗan kankanin abu ne ya fito a 3D ka iya taɓa shi a hannunka. Tun daga kayan wasan yara, sassan abubuwa, kai har ma da sassan jikin mutum na roba. Sai na biyar, wato bionic limbs. Shi dai masana kimiyya sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun maye gurbin mutanen da ba su da hannaye ko kafafuwa da injin wanda zai musu aiki kamar hannayensu da kafafuwansu, ta hanyar amfani da abun da yake zuwa da kwakwalwansu kuma har ya gane me suke so su yi da wayannan gababuwan. Na huɗu kuwa shine laser weapon. Kun sha kallo a cikin fina-finai cewa akwai wasu bindigogi ko kuma wukake wayanda kawai su haske ne, amma wannan haske yana taba ka, ka tashi a aiki. Sojojin ruwa na US Navy sun kirkiri wani makami mai suna Arsenic 3 Laser Weapon System, wanda shi ma yana aiki kamar wanda muke kallo a cikin TV. Sai dai shi ba za ga hasken ba, da yake yana gudun haske ne, kanka ankara ya je ya barnata abin da aka aike shi. Sai na uku, Universal Translator. Har laudi abin da muke kallo a cikin film na Star Trek yanzu gaskiya ne. Na san mutane da yawa suna so su iya jin yare kala-kala a duniya. Da wannan sabon fasaha za ka yi tattauna da wanda yaren ku ba ɗaya ba, kuma duka za ku fahimci juna. Na san wasu sun san Google Universal Translator na wayoyinsu kuma har sun fara amfani da shi. Idan kana so ka samu wannan wayanka, ka yi min magana, zan nuna maka. Amma abun ba nan ya tsaya ba, saboda har na'uran kunne wato earbud ma an fara yin su ta yadda za su gano yaren da ake magana da shi kuma su juya maka da yaren da za ka gane. Haka kuma kamfanin Microsoft Skype suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun kai wannan abun zuwa mataki na gaba, kamar yadda za ka iya ji.
Can you hear me in French?
Pouvez-vous me entendre en français?
Yana magana ne da Turanci, abun yana mayar mata zuwa French, ita kuma tana yi da French sai ƙara mayarwa zuwa Turanci.
But this is awesome.
Sai na biyu, food pills, wato abinci a matsayin magani. Masana kimiyya na safa injiniya tuni suka fata shekaru wajen ganin sun matsa abinci ya koma kamar magani, amma idan ka ci zai koshar da kai kamar ka ci abinci. Ta hanyar mace duk wani sinadarai masu amfani na jikin abinci su saka shi a jikin wannan ɗan ƙaramin abin. Ba ka buƙatar ledodi, baho ko kuma ka cika bayan motanka idan za ka tafi wani wuri mai nisa. Abin da kake buƙata wannan ɗan ƙaramin abun ne. Shi za ka ci kuma ka ƙoshi. To 'yan makaranta wanda suke zama a hostel, an kusa fara sayar muku da wannan abun, ba za a ƙara auna maka garin kwake ba. Amma in dai ta ni ne, na fi so in ji ɗanɗanon cinyan kazan a bakina. Sai na ɗaya, Iron Man suit, wato rigan sakago na Iron Man. A zato na Iron Man ne kaɗai yake da irin wannan rigan, kuma shi ne zai iya firewa a haka ya yi duk abin da yake so. Amma ta tabbata cewa a zahiri ma akwai irin shi. Wannan bidiyon da kuke gani babu wani kirkira a wurin, zalalan gaskiya ne. Kamar yadda kuke gani, wannan exoskeleton bulletproof ne, baya jin bindiga, sannan kuma gaba ɗaya ƙarfe ne. Kuma gashi nan kuna gani yana iya tashiwa a sama. Mutane na, saura fa kawo wani Spider-Man. Ka bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.